Misali bako ko kuma kun haɗu da mutum a hanya ka yana so ya tambaye ka abin da ya shafi ko ka mishi kwatance, ko kuma just kawai kuna zama a moto hakan, sometimes ka je Lagos ko wani abu, so communication, magana ya kama ka da mutumin da baka waye shi ba. So in this case, yaya ne zaka dan tafiyar da wannan abubuwan? Akwai wasu sentence wanda ya kamata a ce muna mun san su kuma mun yi amfani da su domin kalubalantar irin wannan matsala. So shi yasa yau nan yi bayani akan me zan mai da hankali ne akan kamar misali bako da kamar kai, hira ne tsakanin kai da wanda baka taba sani ba. So ya hiran da ya kasance? A nan zan yi amfani da mutane biyu. Zan yi amfani da maybe A and B. A shine kamar a ce a bakon, B kuma kai wanda za ku yi magana da ainihin wannan mutum. So a nan abin da nake so mai da hankali, za ka yi daukan a matsayin kai bako ko kuma matsayin kai ne wanda ake maka magana, bakon yake maka magana. So a nan da farko idan kun haɗu ko kuma farkon magana da aka fara maka, misali A shine bakon, sai ya ce me? Sai ya ce, "Hi there, how are you doing?" Ko kuma "How are you?" Zan rubuta in ce hi. Hi da hello duk kusan ɗaya ne. Shine kamar mutum ya ce maka barka. Da ka iya karawa "Hi there". Hi there, ya ce maka "Hi there", irin kamar wani ƙara armashi ne akan barka ɗin, duk dai barka ne. So sai ya ce maka tare ko sai ya ce, "How are you?" Are you? Ya ce maka, "Hi there, how are you?" Wato yana nufin barka. How are you? Yaya kake? So kun haɗu da ka ce, "Hi there, how are you?" Ka mika hannunka ku gaisa, barka, ya kake? Kun gane? So idan kai aka faɗa maka, "Hi there, how are you?" To me za ka ce idan kana nan ƙalau? Za ka ce mene? Za ka ce ma stranger, "I'm doing well, thank you. How about you?" Da ka ce me? "I am doing well." That's me, ina nan kalau. Sai ka ce, "Thank you." Ka kara da nagode. Sai me ka ce? "How about you?" Kai kuma fa? Kun gane? Mutum ne ya ce maka, "Hi there, how are you doing?" Ko kuma "How are you?" Barka, yaya kake? Sai kai ka ce me? Za ka amsa da best answer shine, "I am doing well." In ka bar wannan mako yayi. "I am doing well" yana nufin ina nan kalau, ina nan lafiya. Sai ka kara da me? "Thank you." Thank you, na gode. Thank you na nufin na gode. I am doing well yana nufin ina nan kalau, lafiya. Kun gane? So mutum ne ce maka, "Hi there, how are you doing?" Barka, ya kake? Suka ce, "I am doing well, thank you." To dama in kai irin wannan in kare zaka ce ya shi din da ya maka magana lafiyan shi ko yana nan lafiya. Sai ka ce me? "How about you?" Ba za ka ce mishi "How are you doing?" ba, za ka ce, "How about you?" Kai kuma fa? Shine zan ce, "How about you?" Question mark. How about you? A nan bidiyon nan dai tsaya, ba na so in kai muku wani nisa saboda bidiyon dai dinga zuwa episode episode ne na wannan abu. So "I am doing well" yana nufin ina nan lafiya. "Thank you," na gode. "How about you?" Kai kuma fa? To kun gani, conversation din ya starting. Kuma in any case aka maka wannan, zaka yi ce okay, gashi an ce maka hello kuma hi. Zaka ce, in ya ce maka, "Hi, how are you?" Suka ce, "I'm doing well." Suka ce, "Thank you. How about you?" Zaka iya ce, "I'm doing well. How about you?" Duk wannan yayi. Zaka iya ce "Thank you" ma. Kun gane? Zaka iya ce, "I'm doing well, thank you." Na kai shiru. Amma zaka in kana so hiran ya ci gaba, zaka ce, "How about you?" Kai fa? To wannan an san gaba za mu gani a episode na gaba. Ni naku, kada ku manta like, share and subscribe.